Matawalle yana da girma da kuma CV na siyasance wanda Abdulaziz Yari bai da shi.
Ka sha zuwa a DW Hausa kana ambatar irin nagarta da gogewar da shi Sanata Abdulaziz yake da ita. Dama can siyasa ce ta sanya kake waɗannan maganganun, ita ta haɗa yanzu kuma ta raba kenan.
A'a, ainihin kan lura ba nagarta da gogewa Sanata Abdulaziz Yari Abubakar nake faɗi ba a DCL.
Muna tare da Comrade Anas Abdullahi Kaura, ɗan jam'iyyar APC daga jihar Zamfara da za mu tattauna. Comrade, barka da wannan lokaci.
Malam Jani, barka da warhaka, da fatan an wani lafiya. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Jani, kamar yadda na faɗa maka, na zo ne in tsokaci akan abu uku. Zan fara na farko. A kafar sadarwa, musamman mabiya Abdulaziz Yari da mabiya ministan tsaro da Bello Muhammad Maradun, ana ta sharhi da cece kuce akan level na siyasa, wa'yanga su kira wanga ya hi wanga, wanga ya hi wanga. To amma mu mun san idan aka karanta jama'a za su yi adalci, wane ne ya fi wani a siyasance. Abu na farko, ina ganin mataki by mataki ne, kowa an san level ɗi ne, da shi Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da shi Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ministan tsaro, kowa an san capacity ne, an san abin da mukaman da ya riƙa da kuma rawar da ya taka. Ita siyasa, Malam Jani, al'umma ina so su sani tana da wani abu guda ɗaya. Level na siyasa, yes, of course, Matawalle yana da girma da kuma CV na siyasance wanda Abdulaziz Yari bai da shi. Bari ya maka comparing. Abu na farko, da Bello Matawallen Maradun tun 1996 lokacin Abacha ya yi takar House of Representative member under jam'iyyar UNCP tun kamin demokradiyya ta zo, ya ci House of Rep member. A then wannan lokaci ina ga a gaskiya kamar irin maganar da shi sanata da shi a ministan tsaro ya faɗi a wannan lokaci, a Sanata Abdulaziz Yari Abubakar bai ma shiga siyasa ba. Aka zo 1999, demokuraɗiyya ta taho, sannan kuma ya shiga takarar ciyaman na local government na Maradun, ya hwaɗi. Kaga biyu kenan. Da ya hwaɗi, Yarima ya mai kwamishina. So kaga before ma ya shigo ya zama cabinet na gwamnati ko ya zama a cikin 'yan siyasa waɗanda suke aka zo da su 1999, har ya yi takara guda biyu. Ga wannan lokacin da yana kwamishina, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar shi yana sakataren party. So in kai comparing, ba za ka haɗa kwamishina da a cikin executive member ba na council na jiha kuma da kuma wanda ake ce sakatare na jam'iyya. So aka zo tenure ta biyu ta Yarima, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya zama chairman na party na jiha. Wannan lokaci zaɓe na uku Matawalle ya shiga, ya ci House of Representative member. Aka zo aka ƙare, da ya ƙare sannan kuma Yarima ya zo ya yi mai tsaye, ya sa shi gaba, sai da ya tabbatar da ya ci mai kujerar House of Reps kenan, shi Abdulaziz Yari Abubakar. Sannan wannan lokaci zaɓen farko da aka fara wa Abdulaziz Yari Abubakar, so zaɓe na huɗu ne ga Matawalle, dan an zaɓe su House of Rep member, Matawalle na ya shiga zaɓe na huɗu, a shi kuma ya je na ɗai. Da ya je dawo, Yarima ya taka rawa, ya yi tsaye, kowa ya sa wannan lokaci Yarima ya yi tsaye ya ci zaɓe jihar Zamfara. Ga wannan lokaci ba a san Abdulaziz Yari Abubakar ba, ba a san shi za a zaɓe ba, da mu an ka taka wannan rawa. So wannan lokaci shine lokacin da Matawalle ya ci kujera ta biyar, zaɓaɓɓa, shiga zaɓe na biyar. A wannan lokaci Yarima, guguwar Yarima, da yadda Yarima ya zo, jama'a jihar Zamfara gaba ɗai sun raja'a, sai da aka kada kowace kujera, kowace sai da NNPP ta cita, amma it's only kujerar Matawalle da kujerar Sanata Sahabi Ya'u ita kaɗai ce kujerar da suka koma suna fatin da ba na gwamnati ba, fatin PDP. Ka ko ga ko duk wanda ya haka ya wuce ka kalle shi ka ce mishi ba dan siyasa ba. Sannan ya zo ya shiga zaɓe na uku na House of Rep member ya ci. Sannan guguwar Buhari ta zo, Abdulaziz Yari ya tsallake ga wannan lokaci ta guguwar Abdulaziz Yari, kuma duk da darajar Yarima. Kaga duk Yarima waɗanda zaɓe guda uku shi ya ci ma Abdulaziz Yari suwa. Shi ko Matawalle babu wani mutum guda wanda ya laɓe ga riga ta wanda ya tsaya mai wanda zai iya cewa ya ci mai zaɓe ga wannan lokaci. So Malam Jani, abin da ke ban mamaki da mutane yau, mu lissafa A Matawalle ya shiga zaɓe na farko House of Rep, ya shiga zaɓen chairman, ya shiga zaɓe uku, shidda ya biyar kenan, ya shiga zaɓe uku na House of Rep, ya shiga zaɓen gwamna, shidda kenan, sannan kuma minista ne yanzu, ya shiga zaɓen sanata, bakwai kenan. Cikin zaɓen gada na faɗa maka, guda biyu ya kwaɗi cikin zaɓe bakwai, ya ci biyar. Ashe ko mutumin da ya shiga zaɓe bakwai ya kwaɗi biyu ya ci biyar, ya wuce ka kalle shi ka ce mashi yaron ɗan siyasa, kuma ya wuce ka kalle shi ka ce mashi ba gogagge ba ne a siyasa. Sannan wanda ya shiga zaɓe guda uku, guda huɗu, shi zaɓe bakwai ya shiga, shi ko zaɓe uku ya shiga, ya ci, ya faɗi kuma guda. So don Allah ka tsaya ka yi compare, ina za ka haɗa level na siyasa tsakanin Matawalle da Abdulazizu? Matawalle a siyasance ba level ɗin Abdulaziz Yari ba ne. Sannan kuma duk abubuwan ga ɗumumuwan da mutane ka yi, mun shiru ne saboda ba mu son ta kai ga level ɗin da za mu fito mu tanka. To lokaci yayi wanda muna kallon cewa ana son a ci mutunci, a ci zarafin a Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, wanda ba za mu lamunta ba kuma ba za mu kalla ba. In ka dawo sashe na biyu, abin gangan da nake so in yi maka, ka ɗauko magana amana.
Anas, kayan mu wuce wannan gabar, ka sha zuwa a DW Hausa kana ambatar irin nagarta da gogewar da shi Sanata Abdulaziz yake da ita. Dama can siyasa ce ta sanya kake waɗannan maganganun, ita ta haɗa yanzu kuma ta raba kenan?
A'a, ainihin in kan lura, ba nagarta da gogewa Sanata Abdulaziz Yari Abubakar nake faɗi ba a DCL. In kan lura, na yi hira ɗaya, biyu, uku, huɗu wadda ina magana kan Abdulaziz, amma abin da nake magana in kan lura, magana ta gugar zana ce tun inda an ka hito. Matawalle amana yabba Abdulaziz Yari da sunan ya za a shiga zaɓe. Mutanen Abdulaziz Yari da kuma duk wanda ya sani ya san sun yi antifati, sannan sun hana a yi zaɓe inda ya kamata a yi zaɓe, Matawalle ya samu nasara. Sannan wannan baƙin cikin shi suke ganin kamar sun ma Matawalle shi. Allah ya ɗaga shi, ya ɗaga daraja ta, ya dawo zama minista yanzu. So don haka ni ka dawo ma interview ita, ban taɓa faɗa maka wata nagarta tashi ko wani mi a kana maganar nagarta. Ai idan ana maganar nagarta ga wani wanda ake cewa ko shi jagora ne, to jagororin da nake magana guda uku ne a Najeriya. Na farko, ka ɗauko Alu Magatakarda Wamakko. Alu Magatakarda Wamakko ya gama gwamna, ya zo ya kafa gwamna, gwamnan na ya saba mai, ya kada shi, ya ɗauko wani gwamna ya aza. Ka ɗauko Yarima, Yarima ya gama gwamna, ya aza gwamna, gwamnan na ya saba mai, ya kada shi, ya ɗauko wani gwamna ya aza, kuma yana saman tenuwa ta. Sannan ka ɗauko Kwankwaso, Kwankwaso ya gama gwamna, ya aza gwamna, gwamnan ne ya zo ya saba mai, ya kada shi, ya ɗauko jam'iyyar adawa ya aza gwamna. To in ana magana jagora, je an ga su ne jagorori waɗanda suna da sai ga jihar su, suna iya kawo jihar su ko ta halin kaka. So amma in ka dawo ma misali shi Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, zaɓe nawa an ka bashi wanda ba a samu nasara ba? 2019 da Yarima ya janye hannu nai, an ka saba ma Yarima, ya an ka kwashe? Bai ci zaɓe ba. Ƙarshen ƙarshe an ka ɗauki gwamnati an ka ba opposition party. Aka dawo na biyu, Matawalle ya aminta da shi, ya lamunta da shi, ya ɗauko ragamar cin zaɓe ya bashi, an ka faɗi. So wani irin zaɓe ne, wani irin jagorantaka ce wadda ake kallon yau Sanata Abdulaziz Yari Abubakar yana da ita, wadda ake cewa yau in an bashi cin zaɓe yana iya ci, wanda ko jiha ta bai taɓa cin gwamna ba? Ko sanatan da duk gwamnan da ya ci guda biyu da raɗin da ya ci, rigar Yarima ce ya shiga ya ci ta. Sannan sanatan da yake sama ne yanzu, lokacin Matawalle na gwamna, Matawalle ya riƙa mai har ya kai ga wannan sanata inda ya ci. So don hakan ga mu abin da muke so yau, wanda ake kira jagora ya kafa gwamna ga jiha tai, ya zanto yana da sai ga jiha tai, ya zanto in ya ce ma mutane gabas za su, gabas za su. Watan jali Abdulaziz na underrating din mutanen jihar Zamfara. Mutanen jihar Zamfara ba kuɗi suke so ba. Mutanen jihar Zamfara ba gari daga suke so ko ɗaukar kai ko ji da kai ba. Mutanen jihar Zamfara wayayyi ne. Mutanen jihar Zamfara kayi kaɗan ka yi co-opting ɗinsu ko kuma ka yi corrupting ɗinsu da kuɗi. Mutanen jihar Zamfara sun san abin da suke yi. Shi yasa babu rana ko swahiya ko mi wadda yau Abdulaziz zai iya tahiya ya tsaye ya ce yau na kafa ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, kuma ɗan takarar ne ya ci gwamna. Ka san dalili?
Babban dalili shine inda mun ka hito baya, Jani, matsalar insecurity. Yarima ya yi mulki shekara 8, ko kuje ba a taɓa kashewa ba. Mamuda ya yi gwamna shekara 4, ko kuje ba a taɓa kashewa ba. To shi yasa kaga mutunan Zamfara bai mancewan ga bakin cikin, bai mancewan ga abin gare ne da mutunan duk da a jihar Zamfara. Komi za ya ɗauka ya bashi, komi Sanata Abdulaziz Yari Abubakar zai ɗauka ya bashi, ba zai mance wanga matsalar da an ka shigo mulki ne ta lokacin. Zan ɗauko maki case study lokacin da Matawalle, Abdulaziz Yari Abubakar sun kaje sun kai sulhu 2019 da 2023. A duk wani magoyi bayan Matawalle akan Abdulaziz Yari yake faɗa da Matawalle. Misali, Kabiru Marafa akan Abdulaziz Yari yake faɗa da Matawalle, Jaji akan Abdulaziz Yari yayi faɗa da Matawalle, Wakala akan Abdulaziz Yari yayi faɗa da Matawalle. A lot of mutanen da sun kai faɗa da Matawalle kan yana shiri da Abdulaziz Yari Abubakar ne. Ga wannan lokaci, ina Abdulaziz Yari Abubakar yake, wanda har mutane ke takamar jagora ne ko kuma a'a shi yake iya yi ko yake da sai? Lokacin ta kai ta kawo, sai da Matawalle ya ɗauko Abdulaziz Yari Abubakar ya dawo da shi cikin system, sannan ya samu ya farfaɗo. An kai tsaye ya ba shi amana, amma ya ci amanan Matawalle, ya yi tsaye kutun kutun da shi da yara ne. Su kuma inda an ka samu matsala, ya mu duk wannan lokaci ba mu sani ba, yayo alliance da federal government. Ga wannan lokaci an ka zo aka kawo sojoji, duk abin da aka yi an kai jihar Zamfara, an ka tare a yi zaɓe wasu wurare saboda kada Matawalle ya samu nasara. Kuma duk wannan abun yana da nasaba Abdulazizu ya yi shi, amma Matawalle ya ce kada wanda ya fito ya magana wannan lokacin. Kaga amana ta farko ya yi failing. Matawalle ya zo ya ce kada wanda ya fito cikin yara ne ya yi magana. An kai ta tafiya, an kai ta tafiya, Abdulaziz ya turo yara ne guda biyu su fito takarar gwamna. Kuma ya san akwai alkawali, gaban mutane ya to ya waɗi ya rantsuwa. A zata Abdulaziz Yari Abubakar ya ce, wallahi tallahi billahi, in dai Matawalle na son ya yi takarar gwamna, to babu wani wanda zai takarar gwamnan jihar Zamfara under party APC sai Matawalle. Amma ƙarshe ya bar Zanna ya fito takara. Da ƙarshe ma, saboda shi Zannan ya samu karɓuwa da mutane, kuma ba shi Abdulaziz Yarin kaso ba. Sannan ya tai ya ce ma Koguna, ni ina da shaida da tabbas wanda shi ya kira ya ce mutane su fito su yi Koguna. Kaga amana ta biyu da ya ci ta Matawalle. Sannan ya dawo, da ya ga wannan ba ta yi, ya dawo ya yi kutun kutun duk yadda za a yi, ya yi tsaye da shi da Dauda, ya mai kadda Dauda ya dawo APC, ya yi meeting da shi, ya tsatsara mai duk abin da zai yi. So mu abin da muke kallo, Matawalle ya wuce wulakanci, ya wuce wani rashin girma ga siyasan Najeriya, ba ma jihar Zamfara ba. An ka dawo, Dauda ya dawo APC, an ka zauna da tawan Zamfara, kowa ya gani, da Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura da Mamuda Aliyu Shinkafi, kuma gwamnan jihar Zamfara, da Abdulaziz Yari Abubakar da Matawalle da elders. Aka zauna da gwamna da kowa da kowa da National Party chairman, an ka raba mukamai based on percentage. Percentage ɗin da nake maka magana, Jani, an gwamna ya ce ya ɗauki 60, su kuma 40. Akwai inda gwamna Dauda ma ya yi adalci saboda jihar Zamfara da kuma su 'yan nan mutane a zanna lahiya, domin kuma jam'iyyar samu ba. Abin da ya malam Jani ya taho, kaga in kace 60-40, sanata uku gare mu. Ya ce to kai Abdulaziz Yari Abubakar ka ce ga kujerarka, sannan kai kuma Matawalle kujerar sanata guda attaka. Ya ce to ta Zamfara ta Arewa ya ban masa Sahabi, ni kuma gwamna na ɗauki kujerar Central yabba Ikira. An ka dawo wurin House of Rep members, bakwai gare mu. Kaga an ka ce 60-40, kaga kenan shi yana da guda huɗu, su suna da uku, shi a 60-40. Amma gwamna ya hankure, ya ce saboda jam'iyya ta zanna lafiya, ya ce shi ya ɗauki guda uku, that is Gusau, Tsafe, Gumi, Bukkuyum, sannan ya ce ya ɗauki Zurmi, Shinkafi, saboda su ne wa'yan ga members ɗin shi. Ya ce shi kuma Matawalle ya ban mashi kujerar Ƙauran Namo da Birnin Magaji, sannan kuma Maradun, Bakura. Sannan shi Abdul Azizu an ban mai kujerar Mafara Anka, an ban mai kujerar Maru Bungudu ta Zanna kenan. Amma abin da zai baka mamaki, Sai Abdulaziz Yari Abubakar ya turo yara ne su hito takara inda gaba ɗaya kujerun ga na Matawalle suke. An ka dawo wurin 'yan majalisu, an ka ce an yi agreeing on cewa 'yan majalisun jiha, Dauda tun da shi a gwamna yana da 60, sai 60, 60%. Kaga 'yan majalisa 16 gare. 'Yan majalisa sa 16 da gare, duk da haka ya ce ya hankure biyu, ya ban ma Mamu da guda, ya ba ɗanɗane ta Bakura, kuma ya rima ya dibi wanda ya cancanta a ɗauko a sashi. Sai ya ce shi Abdulaziz yana da huɗu, Matawalle na da huɗu. That is, in kai calculation ɗinsu sun ka zanna, aka ce to kowane zone kowa na da guda guda. Matawalle na da guda zone ɗin Central, yana da guda zone ɗin Ƙaura. Abdulaziz na da guda zone ɗin Central, yana da guda zone ɗin Ƙaura. Sannan local government ɗinsu kowa shi zai kawo ɗan majalisa guda biyu. Abin da zai baka mamaki jani, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya je inda kujerar Matawalle take ta Sanata Sahabi, yassa Wamban Shinkafa ya hito takara, yassa Mamuda ya hito takara, yassa Hussaini Moriki ya hito takara, yassa Odi ya hito takara, yassa Bilashin ya hito takara. Ya tura yara ne sun ka hito takara ga kujerar da atta Matawalle. Sannan ya dawo cikin ya dawo House of Rep members wa'anda an na Matawalle na Ƙauren Namo da Birnin Magaji, ya tura Hassan ɗan Galadima ya je ya hito takara. Sannan ya koma Bakura Maradun, ya tura wanga Mutakarimi, yaron Abdulaziz, ya je ya hito takara, ya hito takara. Duk kujerin gada nake ma magana na Matawalle ne. Sannan 'yan majalisun jiha, duk inda gwamna ya saka masu space gaba ɗai, ya koma ya sa yara ne. Ƙarshen ƙarshen wulaƙanci, wai cikin garin Maradun Abdulaziz ya te tura yara ne guda biyu, wai su ta a anshi kujerar wanga, a anshi kujerar Matawalle guda biyu ta Maradun. Sai da Matawalle ya tashi tsaye, firamare so biyu ana yi ana canzawa, sannan Matawalle ya samu 'yan majalisu guda biyu. Yanzu maganar da nake yi maka, duka kujerun da aga Matawalle suna kotu. Ya tura yara ne sun te, shugaban ƙasa ya ba da umarni, ya ce a basu su dawo 'yan majalisun nan, saboda ni, saboda yana da aikin da yake yi da su, kuma gwamna ya faɗi, Yarima ya faɗi. Amma Abdulaziz Yari Abubakar ya ƙi honoring ɗin maganar shugaban ƙasa, ya tura yara ne sun ka shiga takara, sannan ya tura su sun ka tai kotu. Duk inda kujerar Matawalle take, ya tura yara ne sun yi takara sun tai kotu domin an shi kujerun Matawalle. So haka ya tabi, ya tabi, ya tabi, yana ma Matawalle bita da ƙulli. So kuma mutane da suke maganar wai Matawalle yana kawaici, wani lokaci Matawalle yana ma mutane kawaici in zai magana, kamar lokacin da ya maganar minista. Matawalle shine gwamnan da ya faɗi gwamna saboda President Bola Ahmed Tinubu, kuma kowa ya san yaƙin da ya taka wannan lokacin. Ina Abdulaziz Yari Abubakar yake? Sannan gwamna ne, shi ya unhwani da kuɗi, shi ya unhwani da resources, shi ya unhwani da komi, an ka samu nasarar President Bola Ahmed Tinubu a Zamfara. Ba Abdulaziz ba. Duk kuɗin da an kai unhwani da su an kai kamfe, muna da shaidu, muna da hujja. So in ka yi alƙalanci based on wanga analysis da ni baka, duk yadda an kai abun da yadda abubuwan suka kasance, menene laihin Matawalle? Wallahi jani, na haɗi na jajjada, Matawalle ba waran Abdulaziz ba ne a siyasance. Sannan za ta kai mu ga level, akwai inda za mu taɓo. Mu Matawalle ko taɓa mutunci ne, sai mun taɓa mutuncin shi. Mu Matawalle muka yi, Matawalle kuma muka so. Ba wani abu na kuɗi ko wani abu, mutuncin mu muke kariya, mutunci, mutunci, mutuncin mu shi muke kariya. Kuma muna bin Matawalle saboda mu kare mutuncin mu da kima mu da darajar mu. Amma idan wayanda za su zo su zo, muna da a lot of abubuwa da za mu faɗi, za mu yi discussion. Wanga mun faɗi ne saboda mutane su yi alƙalanci da Matawalle da Abdulaziz wacce amana wani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.